Assalamu alaikum. Sunana Honorable Kabiru Abdullahi Dan Galadima. Ina yi ma Allah Subhanahu wata'ala godiya, mai ikon kowa akan komai, da ya azurta mu da samun jihar mu yau, jiha wadda za mu alfahari a faɗin duniya, a faɗin tarayyar Najeriya gaba ɗaya. Yau duk ɗan jihar Zamfara mai kishin jihar Zamfara yana alfahari da samun jajirtaccen gwamnati.
Abu biyu za ka faɗa mana yanzu wanda yake ya fi shi ne abu biyu wanda mai daraja gwamna ya yi, wanda cikin abubuwa da amma wa'annan abu biyu ɗin sun yi faranta mara da mai daraja gwamna ya yi.
To, kamar da kake tambaya ta abubuwan da na faranta min rai. Ni dai rayuwata ta duniya, tun da na tashi ban taɓa aikin gwamnati ba. Ban taɓa aikin gwamnati ba, ban taɓa samun ₦5 ba ga aikin gwamnati. Amma mai girma gwamna, irin yadda ya raya gidajen talakawa sun kai ta cikin kangi na bala'i wanda an kasa su tun da an ka jihar Zamfara. Shine duniya yau rayuwata da komi ina bayarwa kan gwamnatin jihar Zamfara, akan wannan sadaukarwar da ta yi na tare gidajen mutane, akan biyan su fansho insu da gratuity insu da kuma ƙarin albashi wanda mai girma shugaban ƙasa ya umarta a gabatar da al'ummar ƙasa gaba ɗaya. Shine babban alfahari na kuma da jin daɗi.
Menene abubuwan da suka fi faranta ma rai a gaba ɗaya gwamnatin jihar Zamfara? Ilimi, kiwon lafiya, ko menene abun da fi burge ka?
To, babban abin da ya burge ni a gwamnatin jihar Zamfara, ingantar da samun lafiya, asibitai gaba ɗaya 14 local government.
Na ɗaya. Na biyu kuma fa?
Na biyu, kauda banga siyasa, na nuna ma matasa su tashi su yi dogaro da kansu. Yanzu an waye gari gwamnatin jihar Zamfara, duk inda Dauda ya shiga lungu da saƙo, abin da ake cewa aiki muke so, ba mu son kuɗi. Aiki muke so, ba mu son kuɗi.
Wato Kai ma ka goyi bayan da aiki muke so, Aiki muke so, To muna godiya sosai.
Mu mun ga inda mun ka kai ƙuri'a mu. ba mu son kuɗi. ba mu son kuɗi. Mun ga inda mun ka kai ƙuri'a mu.
Muna godiya wani sosai.
Kuma mai girma gwamna, takwas so takwas, takwas so takwas. Ubangijin rahama Allah ka shiga tsakaninka da ɗiyan masa da ɗiyan bakin ciki.
Amin.
Allah shi mallaka ma jihar Zamfara dubu bisa dubu. Muna tare da kai mai girma da ba mu buƙatar kuɗi, aiki muke so.
Amin, Allah.
Duk ɗan jihar Zamfara mai kishi yana buƙatar aiki. Ka diba ka gani nan Bello Bara'u kake shi haka Bello Bara'u take tunda mun ka samu jihar Zamfara.
Wanda ake mataki da Freedom Square. To yana godiya sosai.
Muna tare da Dauda dubu bisa dubu. Allah ka mai jagora.
Amin.
Suna na Honorable Kabiru Abdullahi Dan Galadima, Legal Advisor.
Honorable Kabiru kenan ya ba da ra'ayin shi akan a jagoranci na His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare. Ku biyo mu domin jin ra'ayin.
Sunana Nuruddin Mahmud.
Nuruddin Mahmud.
Gusau.
Za ka faɗa muna abubuwa guda biyu banda kiwon lafiya da kawai da bangar siyasa da mai daraja gwamna yi. Waɗannan abubuwa ne guda biyu ko idan aka ce ka faɗe su ɗaya biyu, za ka faɗa na cewa mai girma gwamna su ne abin da fi burge ka a cikin tsarin mulkin shi?
Abu na farko da zan ce, sha'anin tsaro. Mai girma gwamna, magana tsakani da Allah, yana iya bakin ƙoƙarin shi kan ya ga cewa al'ummar jihar Zamfara sun samu zaman lafiya.
Abu na biyu kuma fa?
Abu na biyu, ayyukan raya ƙasa da ake muna ga jihar mu. Tun inda muka yi mun taɓa ganin an yi ayyukan raya ƙasa kamar wannan ba. Tun bayan wuce gwamnatin Mamuda ta kwatanta irin haka. Amma kuma wannan ta zama shahin zafi.
Da za a tambaye ka cewa a baka kuɗi ko a ci gaba da aiki, tsakaninka da Allah a cikin zuciyarka wani shawara za ka ba mai daraja gwamna?
A Wallahi ba mu son kuɗi, a ci gaba da aiki.
Yanzu idan aka ba kuɗi ba, za ka yi shagalinka, za ka ci kaji, za ka sa shaddoji, za ka hau motoci ba?
Wallahi 2023 da aka yi mu yi siyasa, ban taɓa zuwa ƙofar gidan ɗan siyasa ba. Kuma mun tsaya bakin ruwa mai abun da mun kai. Ba na buƙatar wallahi kuɗin ɗan siyasa. Allah ya ruha ina Allah ya ruha mai asiri, muna buge bugen mu wanda muke samu. Wallahi ba mu buƙatar kuɗi, a ci gaba da ayyuka. To yanda aka hito ana ba da kuɗin, har yanzu mutane cin kuɗin suke yi, amma kuma ba su samu ci gaban da ake samu a yanzu ba.
Masha Allah. Muna godiya Fal.
Ubangiji Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Allah ya rufa.
A ra'ayoyin mutane kenan muke saurare akan abin da ya shafi jagoranci na His Excellency Dr. Dauda Lawan a kan kamun ludayi na tafiyar siyasa ta wannan jiha. Ku biyo mu domin ci gaba da gani da wannan shiri daga kasancewa tare da ni Ahmad M Jalo, Malam Jalo.